Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 6. Sai da ta kai su ɗakin ta sannan ta dawo ta nufi kicin. Tea kawai Khalisat ta sha da cookies sannan ta ɗauko jakarta za ta wuce makaranta. Mukullayen gidan ya miƙa mata, ya ce, "Ungo." Ta tsaya tana kallon sa, sai kuma ta ce, "Ba amfani kake da su ba?" Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Zan san yadda zan yi." Shiru ta da farko, can kuma ta nufe sa ta amshi mukullin ta ce, "Thank you." Ya ce, "You are welcome." Daga haka ta fita daga gidan, ta kullo masa ƙofar. Khalisat da ta fita tare da Safiya da ke mata bita ya Mustapha ya ce ba ta ɗaga kiransa. Ita dai Khalisat tafiyar ta kawai take yi, ba ta ce komai ba. Safiya ta tsaya ta ce, "Oh, oh, ga gantaliliya na miki magana ko?" Khalisat ta tsaya tana kallon ta ce, "To me zan ce, Sophie? Ki kan kin san ina da wanda zan aura. To menene amfanin daga wayar yaya Mustapha? Bisali wallahi ko da bani da wanda zan aura, ni ba zan kula sa ba. Ai ana barin halak ko dan kunya." Da wani yanayi Safiya ta ce, "Ban gane ba. Aspaciwa Sarayya cousin sister ɗinki ce ko kuma ƙawai ce? A ina kika santa ma tukunna? Me ya haɗin ki da ita da har za a ba halal dan kunya? Ki ji abin fa da yake cewa. Idan ba kya son ɗan uwana kawai ba sai kin bi ta wata kwana-kwana ba. Kina kawo zancen da hankali ma ba zai ɗauka ba. Me ya haɗin ki da wata Sarayya da zaki ba halal dan kunya?" Kalisa ta ce, "Ni dai dan girman Allah ki ma ba wannan zancen. Ya Mustapha kuma ki ma Allah ki gaya masa. An riga an ba da ni, ni ba zan ɗaga kiransa ba." Safiya ta ce, "Wallahi ba zan faɗa ba. Ai kina da baki, ki gaya masa da kanki. Ki da waƙa engagement ɗin naki da zan ce masa an yi engage ɗinki? Ni ban san wannan batun ba. Kawai na san dai kina da wanda baki da wani option sai na aurensa. Amma idan lokaci ke da kanki zaki san kina da option. Za kuma ki ji ba za ki iya auren ba. Sai dai duk abin da zai faru ya faru." Kalisa ta taɓe baki ta ce, "Kin gani yunwa nake ji, zan tafi gida. Sai gobe mun haɗu." Safiya bata tanka ta ba, ta ci gaba da tafiya. Ta bar ta tsaye a wajen. Kalisa ta bi ta da kallo. To yi mata yaya za ta daga kiran yaya Mustapha? Ita rayuwarta abin da ta san in an mata ba za ta ji daɗi ba, ko ba mistake ba ta yi ma wani. Ita Safiya in ita ce a matsayin Sarayya, ya za ta ji? Wannan ai son zuciya ne ma kawai. Mun bayan da Kalisa ta ce, "Ni dai tunda bamu da aji mu je gida please, ki mana girki. Yunwa nake ji kuma ga gajiyar tafiyar jiya." A haka ta samu ta lallaɓa Safiya da ke jin haushinta, suka kama hanyar gidanta. Suna sauka daga Uber ta nufi apartment ɗinta, tana kallon garage ta ga babu mota housemate ɗinta. Hakan yana nufin a buɗe ba ƙofar tunda makulli na hannunta? Tana murɗa ƙofar ta ji su a kulle. To ina ya sami ki? Ko dai magana yayi aka ba sa wani makullin. Buɗe jakar ta ta yi ta ciro key ta buɗe ƙofar. Suka shiga cikin living room ɗin tare da Safiya da ke biye da ita. Safiya ta dinga bin falon da kallo, ta limshe ido ta ce, "Kai, amma wannan turaren housemate ɗin naki ba dai daɗin ƙamshi ba." Kalisa ta bata ce mata komai ba, ta ajiye jakarta da mayafi, ta zauna saman kujera tana ciro wayar ta a jaka. Safiya ta zauna ita ma akan kujera ta ce, "To kun haɗu da Abdul ɗin a Najeriya?" Kalisa ta yi shiru, saboda kawai ta ji ita ko magana Abdul ɗin ma ba ta son ana mata yanzu. Gani yadda Safiya ta tsare ta da ido, a taƙaice ta ce, "Eh, me zaki dafa mana please? Wallahi yunwa nake ji." Safiya ta miƙe ta ce, "To, bari in je ga me akwai a kicin ɗin." Daga haka ta miƙe ta nufi kicin. Tana shiga bayan wasu ‘yan mintuna sai ga ta ta fito, tana kallon Khalisat da mamaki ta ce, "Ke, wai housemate ɗin naki ne ke zuba mu kayan abinci haka a kicin? Kalli da kicin ɗin yake a makare da kayan abinci. A ina yake samun kuɗi ne yake sayan wayannan abubuwa?" Khalisat ta ce, "Ba za ki girkin ba kenan in zo in yi." Safiya ta yi dariya ta ce, "No, wallahi mamaki nake yi. Na ga abubuwa masu tsada yake siya. Dan ni dai na san kuɗin da Abdul yake turo miki ba zai taɓa siya miki abubuwan da yake kicin ɗin nan ba. Anya ba zan dawo gidan nan ba kuwa, Khalisat? Kin ga wasu tsadaddun cookies da drinks da na gani? Ruwan roban ma kawai da yake kicin ɗin nan ba na yara ba ne wallahi. Ga firji a shaƙe." Khalisat ta tanka ta tana danna waya. Hakan yasa Safiya ta juya ta koma kicin tana ƙara jaddada anya ba za ta dawo gidan nan ba kuwa. Lafiyayyen girki Safiya ke yi a kicin ɗin. Komai bace-bace malam. Sallah kawai Khalisat ta yi a ɗaki ta dawo ta kwanta akan three-seater tana danna wayarta. Tana jiran abinci ya sauka. Kiran Abdul ne ya shigo wayar hannunta. Sosai gaban ta ya faɗi, lokaci ɗaya mood ɗinta ya canja ta haɗe rai. Ta dinga kallon screen ɗin wayar, fuskar ta babu fara'a. Tana jiran sai ya kusa katsewa kafin ta yi picking. Didi nan ta ji alama ana buɗe ƙofar falon, ta miƙe zaune tana gyara scarf ɗinta. Sai ga housemate ɗinta ya shigo falon. Sallama yi, ganin ta zaune a living room ɗin. Ta ajiye wayar hannunta ta fasa picking call ɗin Abdul ɗin. Ta amsa sallama housemate ɗin nata. Yana cire takalman ƙafa sai ce, "Good evening." Ta sauke idonta ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Alhamdulillah. Baƙuwa kika yi?" Takalma biyu gani a bakin ƙofar shi saka yayi tambaya. Ta ce, "Housemate ɗina ce." Ya ce, "Good." Ɗaki ya nufa, sai ya sanan ta kalli wayarta ta ga kiran Abdul har ya katse tuntuni. Bata damu ba ko kaɗan kuma bata yi yunƙurin bin kiran nasa ba, ta ajiye wayar kawai.
Miƙewa ta wuce kicin. Tare suka fito kicin da Safiya, bayan Safiya ta zuba musu abincin a plate ɗaya. Safiya na bin falon da kallo ta ce, "Ko dai housemate ɗin nan naki ya dawo ne? Kamshin turaren nake ƙara ji a falon." Kalisa ta ɗau spoon ta fara cin abincin ta ce, "Ko dai kin san sa ne, Safiya?" Dariya Safiya ta ce, "Ina kuwa na san sa? Kawai so nake in gansa ne wallahi. Irin wannan kayan alata a kicin haka? A ina yake samun kuɗi shi da ya zo ta scholarship?" Kalisa da cin abincin gaban ta kawai take yi, ta ki ce mata komai. Safiya ta ɗau spoon ta fara cin abincin ita ma. Ba su jima da fara cin abinci ba, sai gashi ya fito daga ɗakinsa. Bai kalli direction ɗin da suke ba. Ya nufi ƙofa riƙe da laptop ɗinsa. Safiya ta bisa da kallo kamar idan da zai fito ya bisa. Ita da Kalisar kallo ɗaya ta yi masa ta ci gaba da cin abincinta. Har ya fita daga falon ya kulle musu ƙofa. Safiya ta ajiye spoon ɗin hannunta ta ce, "To fa, shi kuma haka yake?" Ji wani ɗaga kafaɗa da yake yi, ko kallon inda muke yi bai yi ba. "Haka yake miki a gidan dama?" Kalisa ta ce, "Kina da abin dariya, Safiya." Safiya ta ɗire ta ce, "No, like serious. Haka yake ji da kansa? Gurin abincin da yake ajiye miki da ‘yan gayu a kicin ne ya ja haka. Ta ya zai wani wuce mu babu ko hi? Ni fa ba na son harkar wulaƙanci." Kalisa ta ce, "Kin ga Safiya, ni ba shi ya ajiye min duk abin da kika gani a kicin ba. Shi baya ma zaman gidan nan, jifa jifa kawai nake ganin sa. Ba ga haka ma mun gaisa da ya shigo kina kicin. To kuma kallon me zai yi mana?" Za ta yi magana wai ta yi fara ringing, miƙewa ta ɗauko wayar. Ta ɗan buɗe ido tana kallon Khalisat. Ta ce, "Ke? Abdul ne yake kira." Sosai gaban Khalisat ta faɗi, ta ajiye cokalin hannunta ta dinga kallon wayar Safiya. Safiya ta riƙe haɓa ta ce, "Ikon Allah, ko ya kira baki ɗaga ba ne? Bari na gadi in ji me zai ce." Da sauri Kalisa ta kamo hannunta, zuciya tana bugawa ta ce, "Safiya, kar ki ce masa na je Najeriya please, saboda bai sani ba wallahi." Safiya ta saki baki tana kallon ta hangangan. Da mugun mamaki ta ce, "Ban gane bai sani ba. To waye sponsorin tafiyar taki? Ina kika samu kuɗin tafiya?" So sai hankalin Kalisa ta tashi a lokacin. Tana girgiza masa Safiya kai ta ce, "Kawai dai kake gaya masa. Na ce miki bai sani ba." Safiya da mamaki ya kasa barinta ta ce, "Ai kiran nasa ma ya katse." Kalisa ta ci gaba ɗaya abincin ya fita a ranta. Sai ga kiransa ya sake shigowa wayar Safiya. Safiya ta gwalo ido ta ce, "Abdul ne da kiran na hasso biyu? An iya lafiya?" Kalisa ta tattaro ƙarfin gwiwa ta ce, "Daga kawai, in yi tambaye ki ne kawai ki ce masa ba da lafiya. Yanzu ma kika baro gidana." Safiya ta ce, "Okay." Daga kiran ta saka a handsfree. Ita ta masa sallama ya amsa ya ce, "Ya kike?" Safiya ta ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Kuna tare da Khalisat?" Babu ta lokaci Safiya ta sanar masa exactly abin da Khalisat ta ce ta gaya masa. Ya ɗan yi shiru da farko sai kuma ya ce, "Tun yaushe ne ba ta da lafiya?" Safiya ta kalli Khalisat da sauri, Khalisat ta yi mata alamar sati ɗaya da ‘yan yatsanta. Safiya ta ce, "Yau ina jin sati ɗaya kenan." Daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Sati ɗaya? Me saka ba a gaya min ba? Me ke damunta?" Safiya ta ce, "Oh, ina ta gaya maka." Abdul ya ce, "Wani irin rashin lafiya take haka da yake hana ta ɗaga waya?" Safiya ta wani ya matse fuska jin bazar tambayar da yake yi. Ta ƙi ba su amsa tana taɓe baki. Ita dai Khalisat gabanta sai faɗuwa yake yi. Ya ce, "Yanzu tana ina?" Cikin wasawa da hirar ta ce, "Tana gidanta mana." Da sauri Khalisat ta yi typing a wayarta, sannan ta nuna ma Safiya. Bayan Safiya ta ga abin da Khalisat ta rubuta ta ce, "Jikin nata dai da sauƙi sosai fa." A taƙaice ya ce, "Thanks," da za ka yi katse wayar. Safiya ta ajiye wayarta ta ce, "Tar, ki ji wani magana gatsau gatsau, kamar ɗan daba." Ko tashi hankalinsa fa bai yi ba. Ni wallahi da ina da yanda zan yi kwarabu rabuwa na har abada da Abdul ɗin nan, wallahi yi zan yi. Ko kaɗan ba shi da features ɗin miji na gari. Babu caring, babu tausayi, babu affection. Sai girman kai da ji da kai. Aikin banza, aikin wofi. Wallahi wani mutumin kirki ne da yanzu hankalinsa ya tashi. Duk ya burkice min a waya. Amma ki ji yanda yake magana tsaitsaye kamar ubana. Daga ƙarshe wai thanks. Kamar wanda nema albishir mai daɗi wai thanks. Ke ki ji fa wai thanks. A hankali Kalisa ta ce, "Ba za ki gane ba Safiya. Ni ma gaba ɗaya na ji ya fara isa ta wallahi. Na gaji da halinsa yanzu." Safiya ta riƙe haɓa da sauri ta ce, "Ke Khalisat, in yake ce ke faɗin haka kuwa?" Khalisat ta wani taɓe baki ta jawo abinci ta fara ci ta ce, "Kawai na ji na ƙosa ne lokaci ɗaya wallahi." Safiya ta sako baki tana mata kallon mamaki. Can ta ce, "Ni ba wannan ba ma. Kalisa, waye biya miki kuɗin jirgi zuwa Najeriya?" Kalisa ta ɗaga kai tana kallon ta amma ta yi shiru. Safiya ta ce, "Kin yi shiru. Waye biya miki kuɗin jirgi?" Kalisa ta sauke idon ta kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "Housemate ɗina ne ya siya min ticket." Safiya ta gwalo ido da wani yanayi na mamaki sosai ta ce, Ban fahimta ba Khalisat. Housemate ɗinki kamar yaya?" Khalisat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Eh, shi ne biya min ticket ɗin jirgin." Khalisat bata ɓoye ma Safiya ticket da aka yi housemate ɗinta ya biya mata kuɗin jirgi tafiyar ta ba.
Safiya gaba ɗaya ta kasa magana, ta cika da mamaki. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Kin san nawa ne kuɗin jirgin zuwa Najeriya daga Amerika, Kalisa?" Kalisa ta ce, "Kuma a business class ya biya mu, a business class na dawo, Sofi." Buɗe baki Safiya ta yi ba tare ta san ta yakan ba, tana kallon Khalisat kamar idanuwanta za su fito. A hankali ta ce, "Business class fa kika ce, Khalisat?" Khalisat ta gyaɗa mata kai. Safiya ta fara bin gidan da suke cike da kallo da na masu matsakaicin ƙarfi ne a Amerika. Da wani ne ta ce, "Business class? To me ke yi a wannan gidan? Idan har zai iya biyan kuɗin jirgin business class?" Dama ni tun daga irin abubuwan da na gani a kicin, na san wannan mutumin kamar ba saje yake yi, akwai wani dalilin sa na yin hakan. Idan ba haka ba, me zai saka ya zauna a apartment ɗin haɗaka bayan zai iya kama nashi shi kaɗai ya zauna a gida? Baya ga haka ma zai iya samun wanda ya mafi wannan ɗin a area da tafi wannan. Ita ne Khalisat kallon Safiya kawai take yi, ganin yadda ta yanke hukunci lokaci ɗaya. Safiya ta wani juyi ido ta ce, "Ko dai na da wata ɓoyayyen manufa ne ba mu sani ba?" Kalisa ta girgiza kai ta ce, "Daga sanda ne yadda ɗan mukulli na ne ya fara kwana a gidan nan, tunda ya san ba da mukulli. Amma tunda ya tare zuwa gidan nan, zan iya irga sau nawa ya kwana a gidan nan. Baya kwana a nan wallahi, ba har na gaya miki ba?" Safiya ta yi dariya ta ce, "Abin da nake so mu fahimta shine, me yasa yake zaune a gidan nan? Ko dai ya san ki a wani guri ne shine ya dawo nan dan saboda ki?" Kalisa ta ce, "Ji fa wani magana. Bai san da a ko ina ba wallahi. Ni ba mu taɓa haɗuwa da shi ba. Ranar da suka fara zuwa gidan naje na tambaya housemate ɗin nasa mace ce ko namiji lokacin ina ɗaki na. Gidan ya matsi ne ya tare shi yasa kawai ya karɓi nan ɗin. Amma bai san da ba wallahi." Safiya da ta yi wani murmushi ta ce, "Ai shikenan, ma ji magani." Sai kusan ƙarfe 7 Safiya ta bar gidan, shi ma saboda azababben kiran da Mustapha yake ta yi mata ne. Tana mita har ta bar gidan. Bayan Kalisa ta raka ta ta dawo ta yi sallar magariba a nan falon, tana zaune saman dadduma bayan ta gama azkar. Ta ɗau ta don dubawa ko umman da ta yi mata reply. Tun Safiya na nan suke voice chat da umman da ƙannanta. Ganin umma ba ta yi reply ba, ta gane wayar ya mutu. Dan dama umma ta ce mata babu caji, wayar ta kusa mutuwa. Mamakin Abdul kawai Kalisa ke yi a ranta. Duk da ce masa da Safiya ta yi bata da lafiya, amma har yanzu bai kira wayar ta ba, ko ta wasa bai mata magana ba. Ina cikin wannan tunanin ta ji an buɗe ƙofar falon. Juyawa ta yi, housemate ɗinta ne ya shigo. Sallama ya yi ganin ta a falo, ta ɗauke idonta ta amsa. Ya ƙaraso cikin falon ba tare da ya kalle ta ba. Ya tafi inda littattafansa suke ya ce, "Ƙawar taki ta tafi kenan." Halisa ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Good evening, Halisa." Bayan ya gama ɗaukan textbook ɗin da zai ɗauka, ya dawo cikin falon ya ce, "Alright, good night." Ta bisa da kallo. Sai da ya nufi ƙofa ya sake juyowa ya ce, "Sai da safe." Ta sauke idonta ta ce, "Allah ya kai mu lafiya." Daga haka ya buɗe ƙofar ya fita. Tana jin sai kulle ƙofar da mukulli daga waje. Washe gari Khalisat ba ta da karatun da za su yi a makaranta, don haka ƙarfe 10 bata fito falo ba, tana kwance. Ita Hassan nan ba ta kasa daina mamakin Abdul, don Hassan nan bai kira ta ba. Tashi ta daga ƙarshe ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta shirya. Wajen ƙarfe 10:40 ta fito daga ɗakinta. Kwance daga housemate ɗinta a saman three-seater yana bacci. Kulle ƙofar da tini ya saka ya buɗe ido a hankali, yana tafiya a hankali ya ƙaraso cikin falon. Juyawa ya bayan ya sake rufe idonsa. Kamar mai gunguni ya ce, "Good morning, Halisa." Ta ce, "Ina kwana?" Bai buɗe ido ba, bai kuma amsa ba, alamar ya ci gaba da baccinsa. Ita dai ta wuce kicin. Bayan awa ɗaya, Kalisa ta fito daga kicin bayan ta gama girkin da take yi. Zaune ta gansa a falo ya dafe kansa. Tsayawa ta tana kallon sa. Ya ɗaga kai, suna haɗa ido ta ɗan koma baya ta ce, "Lafiya?" Still bai ɗauko kansa ba ya ce, "Tashi ne kika yi." Ta ɗan buɗe ido tana kallon sa ta ce, "Garin yaya?" Ya koma ya kwanta ya rufe ido ya ce, "Da kwaramniyar da kike a kicin." Da farko kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta ce, "To ai ba ne ya kamata ka kwanta kana bacci ba." Ya buɗe ido ya ce, "Okay, da kai ya dama kika tashe ni kenan?" Ta ce, "Ni ban ma san kana falon ba ai." Murmushi kawai ya bai ce mata komai ba. Tana ɗan kallon sa a hankali ta ce, "Na yi breakfast, za ka iya ɗiba." Ya ce, "Okay, thanks. Ba ki je school ba yau?" Ta ce, "Ba mu da lectures." Ya ce, "Okay. Wani school kike?" Shiru tai tana kallon sa, ya miƙe zaune ya ce, "University of Maryland, Baltimore, Loyola University, Maryland, Morgan State University, Stevenson University, Johns Hopkins University." Ta ce, "Duk kuma a nan garin suke?" Ya ce, "Oh, kina gari baki san makarantun da ke garin ba?" Ta girgiza masa kai kawai, still tana kallon sa. Shi dai bai kalle ta bai ce, "To ke wanne yake zuwa a cikin su?" Ta sauke idon da ta ce, "Na ƙarshen da ka kira." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Johns Hopkins kenan. But ni ban taɓa ganin ko mai kama da ke a school ɗin ba ai." Ya dariya ya ce, "Da wasa nake yi kafin ki fara mun kuka." Ta wani kalle sa.
Duk wani abu bai kalli direction ɗinta ba, yana magana ne yana kallon agogon hannunsa. Ya ce, "Wani course kike yi?" Ta ce, "Pharmacology." Sai a sannan ya kalle ta ya ce, "Really?" Ta gyaɗa masa kai. Ya ce, "Course ɗin yana da kyau. A wace year kike yanzu?" A hankali ta ce, "Year 3." Ya gyaɗa kai ya ce, "Good, Allah ya bada sa'a." Ta sauke idonta ta ce, "Amin." Ya ce, "Ban yi tunanin makarantar kike ba. Da na dinga dropping ɗinki in zan je ai. Ko da yake, ba lallai sanda zan je kina da class ba." Sunan wani lecturer ɗinsa ya kira mata. Kawai ta ɗan yi murmushi tana kallon sa. Saboda yana ɗaya daga cikin lecturers ɗin da ta fi ƙauna. Ya ce, "Ya ɗauki mu lokacin da muke undergraduate a degree. Da master's degree ma shekaru 3 baya kenan. Kuma yanzu ma haka yana daga cikin supervisors ɗina." Khalisat dai sai kallonsa take yi, ta kasa haƙuri har sai da ta ce, "Kuma yanzu kai din student ne?" Dan murmushi ya ce, "Medical doctor ne ni, yanzu PhD ɗina nake yi akan cardiology." Kalisa ta kura masa ido tana kallonsa. Ya ce, "Tun ina ƙarami nake karatu." Ta ce, "Amma lecturer kake son zama?" Yadda dariya ya ce, "Ko ɗaya Halisa." Kalisa da ta shiru bata ce komai ba, tana kallonsa. Ya ɗau wayarsa da ake kira ya mayar ya ajiye, ya ce, "Kin ci abinci ne a kicin? Kin ci abinci ne a kicin? Na ga ban ganki da plate kamar yadda na saba ba." Ta wani kalle sa bata ce komai ba, ta juya ta yi wucewar ta ɗaki. Shayi ta sha da cookies a kicin sanda take girki. Bayan ta gama girki kuma ta ji bata jin yunwa, shi ya saka bata zuba abinci ba. Kalisa ta koma ɗakin da kusan mintuna 40 tana duba wani course ɗinsu ta laptop. Ta ji kamar ana knocking ɗin ƙofar falon. Ta miƙe ta fito falon, sai ta gansa a bakin ƙofar living room ɗin, ya bar ƙofar a buɗe. Safiya ce ta shigo falon tana kallon sa ta ce, "Hello." Ya ɗauke idon sai ce, "Hi." Komawa ɗaki Kalisa ta yi, Safiya ta ce, "Kalisa tana ciki?" Ya ce, "Eh." Ɗakin Kalisa ta nufa, shi kuma ya tafi ya ci gaba da karatun da yake a falo. Kalisa ta miƙe tana kallon Safiya bayan ta shigo ɗakinta. Ta ce, "Me yake kallo naka, Sofi?" Safiya ta ce, "Wallahi kwanan nan zaki ji na yi matacin duka a ƙasar nan." Kalisa ta yi murmushi ta ce, "Me kuma ta yi miki again?" Gefen gado Safiya ta zauna, kana ganin ta kasaran ta ɓace yake, ta ce, "Tun fa da kika je gidan mugun halin ta ya ninku akan wanda take min a baya. Gaba ɗaya ƙoƙari take ta kowane hali har sai gidan ya yi min kunci. Dama yanzu ta daina ajiye min abinci kwata-kwata. Cornflakes da Golden Moon sai ta ɓoye a ɗakinta. Da sunan ta je haɗa ma yaronta ne duk dan kan in sha." Kalisa ta soke ajiyar zuciya ta ce, "To, Allah ya kyauta. Ko za ki dawo nan?" Safiya ta ce, "In dawo nan a wani dalili? Ashe ma riba ta ci kenan idan na bar mata gidan. Ai mu mutu tare kawai a wannan gidan, babu inda zan dawo wallahi. Kawai rabon ta ci duka ne ba wani abu ba." Lokaci ɗaya yanayin Safiya ya sauya daga ɓacin rai, ta kamo hannun Kalisa tana washe baki. Ta ce, "Ke, na ga housemate ɗinki ido da ido yau. Dama haka yake gayan? Wallahi ya haɗu komai ya ji. Ina masa magana ma ko kallo na bai ba, amma ya amsa min cikin girmamawa. Wallahi ya burge ni." Tana dariya ta ƙarasa maganar nata. Khalisat dai ta saki baki ta kasa cewa komai. Can ta kalli ƙofar ɗakinta da sauri don ta tabbata a kulle yake, ka a ce yana jiyo Safiya. Sai kuma ta kasa da murya, fuska ɗaure ta ce, "Me haka Safiya? Idan yana jin ki fa?" Safiya ta ce, "Wallahi raina a ɓace yake, amma yana buɗe ƙofar kawai sai na mance da abin da ya iskan matan nan ta mun. Na tsatsan kamulin gayi, ya ce min hi, na ce hello. Mun kuna Hausa da shi ko Turanci kuke yi? Ni sai nake ga kamar ba Bahaushe ba ne ba fa." Kalisa ta haɗe rai sosai ta ce, "Dan Allah ki rufa min asiri Sofi, me ya haka?" Safiya ta dariya ta ce, "Ni dai kin yi girki? Don wallahi yunwa nake ji." Kalisa ta miƙe ta nufi ƙofa ta fita daga ɗakin. A corridor ta gansa zai shiga ɗakinsa, bai kalli ma wanda ya buɗe ƙofa bai shige wasa ɗaki. Kalisa ta tafi kicin ta ɗebi masa Safiya abincin da ta girka. Jin alama har ya fito daga ɗakin nasa, ta dawo falo ta tsaya, sai gashi ya shigo falon. Makullin motarsa ta ga ya ɗauka da wani littafi. Ya daga kai suka haɗa ido, ta fara kama kama ta ce, "Ba ka ci abincin ba?" Ya ce, "Oh, okay, na manta." Kicin ɗin ta ga ya nufa, ta bisa da kallo. Sai da ya shiga sannan ta bi bayansa. Za ta gaya masa kai ban mata plate bai wanke ba. Sai ta gansa kusa da abincin, ya ɗau spoon ya buɗe tukunyar, sannan ya ɗebi shinkafa kaɗan ya kai baki. Kallonsa kawai take yi da mamaki. Ya juya ya kalle ta ya ce, "Ba kyau ko?" Sake ɗiba abincin ya kai baki. Daga haka ya rufe tukunyar ya ce, "Kin gani ba yunwa nake ji ba, a ƙoshe nake." Ta dinga kallonsa bata san sanda ta ce, "Ko yanzu ba maka ka tafi da shi." Ya buɗe firij ya ciro robar ruwa. "A'a, in na dawo an jima zan ci." Daga haka ya fita daga kicin ɗin, ya nufi ƙofar living room ya buɗe. Sai ya sannan ya juya, ta ɗauke idonta, ya ce, "Sai an jima." Fita ya kulle ƙofar daga waje. Sai wajen ƙarfe 6 na yamma, Kalisa ta raka Safiya za ta hau Uber da ta yi ordering. Safiya na kallon da ta ce, Ya Mustapha dai ya haƙura da ke. Jiya nake gaya masa gaskiya kina da wanda zaki aura a gida. Dan ni ma na gaji da damuna da yake yi. Shi yasa kawai na gaya masa. Ai ko ina gaya masa ya ce to shikenan. Dama tun farko ai da kin gaya masa da ya fahimta. Kalisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, to, ai kin ga gwara haka. A haka suka rabu, Kalisa ta koma cikin gida. Har kuma da dare bata ji shigo housemate ɗin nata ba. Hakan ya saka ta gane ba zai dawo gidan ba rana. Washe gari da safe ta shirya ta tafi makaranta, bata dawo gidan ba sai kusan ƙarfe 4 na yamma. Tana shiga living room, ta gane ya dawo gidan da bata nan. Bedroom ɗin da ta wuce bayan ta yi wanka, ta yi sallah, ta canza kaya. Ta fito kicin za ta yi ɗan wake don shine a ranta. Bayan ta gama haɗa duk kayan haɗin, ta ji an buɗe ƙofar falo. Ta dai ci gaba da abin da take yi. Kicin ɗin ya shigo ya ajiye leda hannunsa ya ce, "Good evening, Halisa." Ta ce, "Ina yini?" Ya ce, "Lafiya lau." "Baking kike yi?" Ta kalli fulawar da take ƙoƙarin kwaɓawa. Ta ce, "No." Ya ce, "To me kike da fulawa?" Ba ta yadda sa da ido ba ta ce, "Ɗan wake." Da mamaki ce, "Me shi?" Ta wani kalle sa ganin da gaske jiran amsar ta yake. Ta ce, "Ɗan waken ne baka sani ba?" Ya ce, "Ban san shi ba." Ta ce, "To za ka gansa." Tony stick ta ɗauko ta fara kwaɓin ɗan waken. Shi dai na tsaye na kallo. Ya ce, "Hey, yana ya canja kala. Ko dai ba fulawa ba ne?" Ta ɗan kalle sa amma ta ƙi ba sa amsa. Yana ta kallo cike da mamaki har ta gama kwaɓin. Sannan ta wanke hannu ta fara saka ɗan waken a ruwan da yake tafasa a kan gas. Shi dai kallon ta kawai yake. Can ya ce, "To haka ake cin sa?" Ta ce, "A'a, da biredi ake ci." Ta yi magana cikin dariya. Ya kalli sauran biredin da yake kicin ɗin, ya ce, "Da gaske?" Bata san sanda ta yi murmushi ba, ba tare ta sake ce masa komai ba, don ta ga da gaskiya yadda da biredin za a ci ɗan waken. Bai daidai mata dariya da abincin nata ba har ta gama. Ya ga ta soya man gyaɗa sannan ta zuba abincin a plate. Ta sa ƙwan da ta ɓare a gefe. Ta ɗauko roban yaji, ya ce, "Dama wai wannan abincin ne? To ai na saka sanda ina yaro, idan mun je gidan kakanmu tana mana." Ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Da ka girma ne ka dawo Amerika ka mance sa kenan?" Dariya ya karasa cikin kicin ɗin ya ce, "Okay, zan iya ɗanɗanawa in ji yadda yake?" Komawa gefe ta bayan ta saka cokali a ɗan waken. Ya ɗau cokalin, ita dai kallonsa kawai take. Har ya ɗan juya ɗan waken, ya ɗibi guda biyu ya kai baki. Dariya take masa ganin yadda yake tauna abincin a hankali, kamar yana son ya gane ɗanɗanonsa. Can ya karyar da kai ya ce, "It's nice, I like it. Na tuno da ɗanɗanon nasa, ina da daɗi." Murmushi kawai ta yi, ya sake ɗiban abincin ya kai baki. Ta ce, "To ka je da shi, zan haɗa wani." Ya ce, "A'a, ba zan iya cinyewa ba ai." Yana faɗin haka ya ɗauko wani plate ɗin, ya ɗibi ɗan kaɗan a ciki ya ce, "Thank you." Ta ƙarasa ta amsa cokalin hannunsa, ta ƙara masa ɗan waken, ta saka masa ƙwai ɗaya. Ya kalle ta ya ɗan buɗe ido ya ce, "Thanks, Halisa. Amma ba zan iya cinyewa ba Allah." Ta ce, "Ka ci ka rage." Ruwa ya ɗauka a firij ya fita daga kicin ɗin. Kalisa na idar da sallar isha'i ta fito falo, za ta dafo black tea, don tana so ta yi karatu har zuwa ƙarfe 1n dare. Tunda ta shiga ɗaki ɗazu da yamma ba ta sake fitowa ba sai lokacin. Bacci ta tada housemate ɗin nata yake yi a three-seater. Da mamaki take kallon sa ganin wai bacci yake yi bayan isha'i. Ita bata ma san yana gidan ba, sai yanzu da ta fito. Kallon wayarsa da ke gefensa ta yi, ganin yana haske. Ta leƙa screen ɗin ta ga an rubuta AJ. Kiran na katsewa ta ga 5 missed calls aka yi masa. Kamar ta tashe sa sai kuma dai bata yi hakan ba. Ta ɗau wayar kawai tana dubawa, ta ga babu password balle pin a jiki. Ce wayar ta yi a silent mode, sannan ta mayar da ita inda ta ɗauka, ta yi wucewar ta kicin. Ta gama dafa shayi ta fito falo kenan, ta ji wayar ta fara ringing da ƙarfi. Da kire buɗe idanuwansa, ita dai ta koma kusa da ƙofar kicin ɗin ta makale a jiki. Ya ɗan kalli wayarsa, ya jawo yana duba screen ɗin. Daga kiran yayi ya kai kunne, ya yi shiru. Hassan yana lumshe da ido. Can ya ja tsaki ya ajiye wayar, sannan ya miƙe zaune. Hassan nan bai ganta ba, ita ma bata bar jikin ƙofar da take makala ba. Miƙewa tsaye daga ƙarshe yana lumshe ido. Gani ta kamar baccin yake ya tsaye. Ta ware ido tana kallon sa cike da mamaki. Sai da ya kusa faɗuwa sannan ya buɗe idonsa sosai. Ta kai hannu bakinta saboda dariya da ta ji ta zo mata. Tafiya ya isa jikin plate da ke falon, ya jingina ya rufe ido. Kasa daina kallon sa ta da mamaki. Yana tsaye a gurin kusan mintuna 3 yana bacci. Ringing ɗin wayarsa ne suka ya buɗe ido da sauri kamar a tsorace. Kicin ta shige don ba ta son yin dariyar da ya taho mata a wajen. Sai Hassan ya ganta bayan ta shige kicin da sauri. Ya fara bin falon da kallo kamar yana ƙoƙarin gane abin da yake faruwa. Lokaci da idon sai ya watsake, gaba ɗaya ya fara sosa kai. Da farko bai yi binta kicin ɗin ba. Can kuma dai nufi kicin ɗin. Ta ajiye kofin shayin hannunta, ta dafe cabinet tana dariya ciki ciki. Tana ganin sa ta haɗe rai, tana juya shayinta da cokali kamar ba abin da ya faru. Fridge ya buɗe ya ɗau ruwan gora yana kallon ta ya ce, "Har yanzu baki bacci ba?" Ta ɗan kalle sa ta ce, "To ƙarfe nawa ne yanzu da zan yi bacci?" Sai ka ce kai? Bai ce komai bai fita daga kicin ɗin.
Murmushi dai ta bisa da kallo. Alhamdulillah, ta yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Ku kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.